Turawa suka tado muna Boko Haram. Yanzu kaga shi dan Boko Haram a wajen shi wanda ya karanta tafsiri shine yake yi aikin addini, wanda ya karanta likitanci bai yi aikin addini ba. Daga ina? Yanzu har mutumin da yake taimaka ma mutane a rayuwarsu, misali hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, karuwa ce ta Bani Isra'il ta zo bakin rijiya, ta sha ruwa ta ƙare, babu abin nan guga ko wasaki a wajen waɗansu ko masaki a wajen waɗansu. Kare ya zo babu ruwa, babu ruwa bakin rijiya, kuma yana jin kishirwa zai mutu. Sai ta yi amfani da takalminta take zurawa ta ɗebo ruwa ta ba wannan karen. Da ta ceci rayuwar wannan kare, sai Allah ya gafarta mata zunubanta. To mutumin da ya ceci kare Allah ya gafarta mishi zunuban shi, ina mutumin da aka kawo mishi mutum ɗan adam, wanda kowa ya san ɗan adam ya fi mi, ya fi kare kima, sai yana ɗauke da wani ciwo, sai ya fasa shi ya fitar da wannan ciwo, ta sanadiyar shi Allah ya sa rayuwar wannan mutum ta ci gaba, ya ci gaba da rayuwa. Kai a tunaninka in yayi don Allah, me zai hana Allah ya bashi lada? To shi yasa kakkasa tsammanin don ka karanta addini, lalle ilimin addini, in mun ce ilimin addini, ilimin Alkur'ani da sunna da kuma fiqihu yana gaban kowane ilimi, amma ilimin kere-kere da ilimin likitanci in ka neme shi don ka taimaka ma musulmai, to za ka samu lada a wajen Allah. Yanzu don Allah da muna da ma'ilimta waɗanda za su ƙera muna manya-manyan makamai mu kare ƙasarmu daga sharrin maƙiya, yanzu kai wannan kana ganin aikin banza ne? Da muna da ma'ilimta da za su ƙera muna na'urori, saboda duniyar yaƙin ya wuce yanzu inda ka san shi, waɗanda za su taimaka muna mu yi makamai, mu ƙera makanmu motoci, mu daina dogara da kafirai ta fuskar ƙere-ƙere. Kai yanzu kana ganin waɗannan in sun yi don Allah, kana nufin ba su da lada a wajen Allah? Sannan kana nufin in ka karanta Alƙur'ani ko sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ka karanta ilimin fiqihu, amma don ka nemi duniya kawai, kana ganin zaka samu shiga aljanna? Wannan ba zai yiwuwa ba. To wannan khata ne fi taqsim ko kuma fi tasmiya. Ya kamata malamai da ɗaliban ilmi mu yi hattara da wannan. Shi yasa kake ganin a da duk mutumin da ya boko sai ana ganin wannan kawai dan wuta ne, duk mutumin da ya je makaranta dan aljanna ne. A'a, to ina manufar kuma ina aikin? Muna yara in mun sabko sai mu ga in an haɗu da 'yan makaranta da 'yan lakol da 'yan kuma makarantar malam, an kai katari an haɗu lokaci guda, to sai kaga ana ma 'yan boko waƙa. 'Yan yare ne ƙanana, shekara 7, 8, 10, waɗannan su ma 7, 8, 10. Shi wanga ya zo da allo ko ya zo da littafi ɗan izhi a hannunsa ko littafi na ƙawa'idi ko akhdari, shi kuma wanga ya riko kayye ko ya ratayo sak ko jaka ya taho daga lakkol. Sai ka ji yara suna waƙa: 'yan makarantar malam 'yan lada, 'yan makarantar boko 'yan banza, su sha giya su sha ƙwaya su yi kwana. An nuna waɗancan 'yan wuta ne, alhali kana iya kai karatun makaranta kuma ka je ka yi bokon. Bokon bai hana ai karatun addinin, karatun addini bai hana kai karatun bokon. Su ko 'yan Boko Haram sun suka ce Boko Haram, kuma su suna mu'amala da 'yan bokon Turawan don su ne uwayen bokon, tunda su ne suke karantar da Faransai da Angle, su suka kera makamai, su suka buga dola, su suka buga salula, su suka buga motocin yaƙin da suke ba waɗannan masu kai ma ƙasashen musulmi hari. Ina hankalinmu ya tafi? Don haka malamai a yi hattara wajen bayani na ilimi, kada ka bar wata kafa wadda maƙiyi zai shigo ƙarƙashinta ya ma musulunci ɓanna. Allah ya ganar da mu. Ƙarƙashin wannan unwani na mihnatu ta'allum wa ta'lim fil Islam, sai mu zo zuwa ga karantarwa ta addini. In mun ce ta addini, karantar da Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma littattafai na fiqh. Wannan aiki ashrafu amalin alal itlaq.
Karantar da Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ilimin fiqihu shine aikin da ya fi kowane aiki duk duniya kaf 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 kaf, ba wani aiki wanda ya kai shi. Hatta da kun san ƙasar da take tinƙaho ta fi kowace ƙasa a duniya ita ce ƙasar America. Haka ne ko ba haka ba? Babban matsayi a ƙasar America shine mi? President, shugaban ƙasar America. Ba shi ne ake ganin babban matsayi ba? To aikin shi bai kai wannan aikin ba, bai kai karantar da Alkur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka malamin da yake a ƙauye yake karantar da Alkur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam da ilimin fiqihu, ya yi aikin shi ya fi kima da daraja fiye da aikin shugaban ƙasar Amerika. Don shugaban ƙasar Amerika me yake yi? Banna ce yake yi a bayan ƙasa. Sannan karantarwa aikin wace? Aikin annabawa. Bari ka ji abin da Allah ya ci. Annabi Ibrahim lokacin da ya Makka addu'a ya ce mi? Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Kaga daga cikin aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine yu'allimuhumul kitaba, ya sanar da su littafi. To kaji aikin annabawa. Duk duniya ba wanda ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kima da daraja. To aikin da kaga Allah ya bashi, Allah ya san babu wani aiki wanda ya kai wannan. Ko akwai aikin da kai irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Akwai shi? Babu. Hatta da kai a cikin abokanka ko 'ya'yanka ko matanka, idan za ka ba da aiki mai daraja, to ka san wanda za ka kira ka ba shi wannan aiki. To kaga Allah bai ɗaukar ƙasƙantaccen aiki ya ba annabawa, don aikin annabawa shine karantarwa, su karantar da mutane addini. To kai yanzu sai Bature ya zo ci maka a'a, masu karantar da Alƙur'ani da sunna su ne ƙasƙantattun mutane. To mun ji ƙasƙantattu ne a wajen wa? A wajenka kai kafiri ko a wajen Allah? Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari na Sayyidina Uthman radiyallahu an wa an sahabati ajma'in wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Khairukum, mafi alkhairi daga cikinku, yana zance da wannan al'umma, tare da cewa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta fi kowace al'umma. Allah ne ya ba da labari ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ita ce al'umma mafi alkhairi da aka taɓa yi a doron ƙasa. To cikin wannan al'ummar wanda ya fi kowa ƙima da daraja, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alkhairi daga cikinku shine wanda ya nemi sanin Alqur'ani kuma ya sanar da Alqur'ani. In tabe, akwai wanda ya nemi ilimin Alqur'ani amma bai son karantar da mutane. Yanzu waɗansu ɗalibai a sha wahala kansu a karantar da su, amma sai ka ji ya ce ai shi bai son karantarwa. To kai inda ba a karantarwa ake karantar da kai? Shi malamin da ya tsaya dare da rana, ya sha wahala, ya yi hankuri da kasuwanci da neman duniya, ya karantar da kai hakka haddace Alkur'ani kuma ka san ma'anar Alkur'ani. Kai ko yau abin da zaka sakan kama al'umma da shi shine kawai kai baka son ma a ce maka malam, shikenan baka da alaka. Yo wani wanda ya san abin da ake ce ma karantar da Alkur'ani, ya san kimar makaranta Alkur'ani, ko da yana kasuwanci, wannan kasuwancin bai hana ya karantar da Alkur'ani. To yana da kyau mu gane cewa su Turawa suna yakan musulunci ta kowace irin hanya. Za su yaƙi musulunci da makami, kuma za su yaƙi musulunci da mi? Ba da makami ba, da maganganunsu, da ƙage da sharri. Kuma Allah ya gaya muna wannan cikin ayoyi daban-daban. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Sannan Allah ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Za su yi ta muku ƙage, za su yi muku ƙarya, za su yi suka a cikin duk abin da yake da alaƙa da musulunci. To a nan tun da haka nan ne, in shi Bature kafiri ne, bai san darajar Allah ba subhanahu wa ta'ala, bai san darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, bai san darajar malamai ba, bai san darajar sahabbai ba, bai san darajar musulunci ba, shi ya ce karantar da addini da Alkur'ani da sunna ƙasƙanci ne, aiki ne na ƙasƙantattun mutane. To kai musulmi, ɗan musulmi, jikan musulmi, kama kunnen musulmi, dan kana kuma kana cikin ƙasar musulmi, a ce wai kai ma kana kallon a cikin zuciyarka kana ganin masu karantar da Alkur'ani kaskantattun mutane ne, ka tashi ranar tashin alkiyama ka ce ma Allah ne, ka ce ma Allah ne. Mi za ka gaya ma Allah in ka zo da wannan aƙida a cikin zuciyarka? Mi za ka ce ma Allah? Mi za mu ce ma Allah a majalisin nan mu inda muke zama fada-fada, muna firar makaranta Alkur'ani da sunna, muna dariyarsu, muna ganin su ba su da kima, ba su da daraja? Mi za mu ce ma Allah ranar tashin alkiyama da wannan tunani? Shi wancan kafiri ne, duk abin da ya yi ba shi kafirci yake tura shi. To kai mutumin gari, a ce baka san darajar malamai ba da Alkur'ani, kuma cikin zuciyarka kana ganin malami ba kami ba ne. Ko kai dan boko, saboda Bature ya koya ma Faransai, ya koya ma Anglais, ya ce maka duk mutumin da bai iya Faransai bai iya Anglais ba jahili ne, kuma kai ka yadda ka ɗauki wannan saboda ka iya Faransai, ka iya Anglais. Turawa sun ɗauke ku karnukansu waɗanda suke musu farauta a cikin ƙasashenmu. Da ku 'ya'yan musulmin, babanka musulmi, kai ɗan musulmi, mamanka musulma, saboda kayi lakol, kayi boko, ko Turawa suna turo maka kuɗi a matsayinka na wani mai kare haƙƙin waye da waye a ƙasashenmu, sai ya zamanto gaka wato da jiki irin jiki na musulmi namu na baƙaƙe 'yan Afirka, amma zuciyarka zuciyar Yahudawa ce, wato baƙin ba Yahudi kenan, wakilin maƙiyan addini, wakilin maƙiyan ƙasashenmu a cikin ƙasashenmu, a yi amfani da 'ya'yanmu da muka haifa a ruguza mu, a ruguza addininmu. To don haka zancen ka ce wai aikin karantar da addini bai da kima, bai da daraja, wannan ba magana ba ce wanda ya kamata musulmi ya faɗe ta, ko ɗan musulmi, ko wanda ya sa abin da ake kira musulunci. Amma da Majalisar Ɗinkin Duniya da Faransa da Amerika da waɗancan makiyan, duk abin da za su faɗa kan musulunci ba zai ba mu mamaki ba, dan kafirai ne, aikin su ne, shedan ne yake tura su su yaƙi addinin musulunci ta kowace irin hanya. Kaji Allah ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun, cikin Suratul Tauba. Cikin Suratul Saf, wato yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Cikin Suratul Tauba, yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Cikin Tauba, wa ya'ba Allahu illa an yutimma nura. Cikin Suratul Saffi, wallahu mutimmu nurihi, koko wallahu mutimmun nurahu a sabanin qira'at, walau karihal kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Dan haka ku shiga taitayinku. Wannan da kuke ji ana cewa malamai ba su da kima, ba su da daraja, ko karantar da Alkur'ani aikin kaskantattun mutane ne, ai malamai ba kowa suke cikin al'umma ba. Ku 'ya'yan musulmi ku nisanci wannan, domin ana son a nisantar da ku ne daga waɗanda za su nuna muku hanyar tsira duniya da lahira. Ba yadda za a yi ka kai labari, wallahi baka san addininka ba, ban ga yadda za a yi ka samu shiga cikin aljanna ba. Da haka hanyar aljanna ce ake son a sa maka shamaki tsakaninka da kai da ita. Mun ji wannan da kyau. Abu na uku ƙarƙashin wannan unwan shine cewa mihnatu ta'allum wa ta'lim ibada. Neman ilimi, ka je ka ce za ka nemi ilimi, Ko ilimi na boko, science ko physics ko chimie, ko ka je za ka nemi ilimi na Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ilimin fiƙihu, matsayin ibada yake. Mu yi hattara da wannan, matsayin ibada yake. To shi ko duk abin da aka ce ibada ne, ya kamata ka san hukuncin shi a cikin shari'a. Kan mu je nesa, akwai wani littafi da muke karatu ana kiran shi Ahallari. Duk mai zuwa karatun zaure ya san akwai littafi Ahallari. Akhdari ne, da yake malam Bahaushe bai da kha, sai ya ce aha, da bai da ita ya ce la, sai ce Ahallari, ai Akhdari ne. Farkon wannan littafi mai Akhdari ya ce, awwalu ma yajibu alal mukallaf, abu na farko wanda yake wajibi akan baligi, mutumin da ya balaga, namiji ko mace, sai ya ce tashihu imanihi, ya inganta imaninsa. Sai kana da aƙida mai kyau. Thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi, ya san abin da zai gyara abin da a farlu aini akan shi. In an ce fardu ainin, wato yare ne na malamin fiqh da usulul fiqh. Ababen da Allah ya farlanta kala biyu ne a tashin farko: akwai fardu ainin, akwai fardu kifaya. Fardu ainin shine abin da Allah ya farlanta ma kowa. Fardu kifaya, abin da Allah ya farlanta ma jama'a, in sashe sun yi sun ɗauke ma sashe. Misali, mutum ya mutu, sai wasu musulmi suka je aka yi mishi wanka, aka yi mishi sallah, aka turbuɗe shi. Ba a cewa in wani mutum ya mutu duk mutanen garin nan kaf sai sun aje ayyukansu, kowa a je a yi mishi wanka don yana musulmi, a yi mishi sallah, a turbuɗe shi, sannan a dawo. In an ka ce haka za a yi, rayuwa za ta tsaya, don kullum ana mutuwa. Wannan fardu kifaya ne, idan sashen mutane suka je suka yi, to babu laifi. Amma idan mutum ya mutu musulmi, duk musulmin garin nan suna kallo suka bar shi har yayi ya ƙaba, yayi wari, ya bushe, to sun aikata zunubi gaba ɗaya. Amma in sashen su yayi, shi kenan, wanda ya je aikata zai samu lada, wanda bai je ya aikata ba kuma, in ya yi kyakkyawan niyya ga waɗanda suka yi wannan aikin, kuma Allah zai ba shi lada. In ku ya ce babu ruwa na tun da waɗancan sun yi, shi kenan, to ba ka da lada amma ba ka yi zunubi ba. Shi ko fardu ain shine abin da Allah ya farlanta ma kowa karan kansa. Sallar azhar, akwai wanda zai ma sallar azhar? Eh, la'asar fa? Shikenan. To wannan fardu ainin kenan. To shi na ce thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu aini. Ka san abin da zaka inganta ibadarka wanda Allah ya farlanta ma kai karan kanka. To mai Ahallari da ci gaba da bayani sai yake cewa wala yahillu lahu, bai halatta ba, lahu ad-damir yarji ila al-mukallaf, bai halatta ga mutumin da ya balaga ba, namiji ko mace, an ya fa'ala fi'lan, ya aikata wani aiki, hatta ya'lama hukmallahi fi, har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. In kana karatun usulul fiqh zaka ji malamai suna bayani da ya ce wala yahillu lahu, fi'ili na wanda an ka kore, annafiyu kenan, bai halatta gare shi ba an yaf'ala fi'lan, ya aikata kowane irin aiki. Nan fi'lan nakiratun fi siyaqin nafi tufidu al-umum, hatta ya'lama hukm Allah fi, har sai ya san hukuncin Allah a cikin sa. To sai mun ka ce neman ilimi matsayin ibada yake, karantar da ilimi shi ma ibada ne. To ashe da malami mai karantarwa a makaranta inda ake karatun Alkur'ani da sunna da fiqihu, da malami mai karantarwa a lakol ko boko, ibada suke yi. In ka yi don Allah, ashe biyan da za a baka wannan dala 10 10 ta Laraba da ake ba malam, ko dala 5 5, Ko jika kuɗin wata wata makaranta, ko jika 2, ko salaire da gwamnati take yi ma malaman boko, wannan ba biyan su ba ne a wajen Allah, amma da sharaɗi ya zamanto sun yi don saboda su taimaki al'umma. Na karantar da 'ya'yan musulmi science ba don saboda salaire ba. Ina burin a ce yau musulmi sun wadatu da kafirai a ɓangare na science. Yau muna da ɓangarori daban-daban waɗanda sai dai abin da hali ya yi. Sai ka ga a ce mace ba ta da lafiya, kuma likitan da zai mata fashi, irin wannan nau'in na fashin babu musulmin da iya. Sai ka ga Turawa kuma sun ɗauko taimako da sunan wai taimako, a kawo dokta ya zo ya aiki a ƙasashenmu. Wani lokacin ma doktocin ba ƙwararru ba, ana kawo su ne Afirka su koyi aiki, don in sun yi daidai, in musu yi daidai ba, babu wata matsala. Saboda Afirka, don kayi aiki kayi kuskure, ɗan Afirka bai kai ƙararka a kotu, ko baka iya ba, sai dai a ce haka Allah ya kaddara. Amma in a Turai ne kai yi kuskure, sai a kai ka kotu, amma kaka a kotu sai ka biya. To yanzu saboda muna da buƙatuwa zuwa ga ilimin kafirai, sai ya zamanto wani ciwon da wato wata mata take fama da shi, ko musulmi namiji bai halatta ya ga al'auran mace ba, ko ya halatta? To sai gashi za a yin fashi saboda lalura, ba ma kafira ba baturiya, a'a, kafiri bature shi zai fasa mace ya dubi al'aurarta. Saboda Allah, in ba dan da lalura ba, wani musulmi zai halattar da wannan? To sai ka ce yanzu wannan ilimin wanda ya dage don ya koye shi, ya koyar da 'ya'yan al'umma, mu wadatu da kafirai a wannan ɓangaren, bai yi musulunci ƙoƙari ba? Me kake nufi? A wani tunani ne kake da shi, kuma ya kake fahimtar addini? Yau gashi nan muna ji muna gani, ƙwararrun likitocin ba su ishe mu ba, ba su ishe mu ba. Ko da akwai ƙwararrun likitoci, yanzu yanzu na ma da an ka samu 'ya'ya mata suna karatun sage femme, an ka samu mata masu karɓar haihuwa, amma wasu likitocin maza ne ke karɓar haihuwa. To kaga a ce mutum sai ya ga al'auran mace ya fitar mata da ɗa daga al'aurarta. In dai muna da mata da suka ƙware a wannan fannin, ya kamata mata za su wannan aikin, ba aikin maza ba ne. Tunda ko lokacin da Turawan ba su zo ba, arwanka ko unguwar zoma ita ta take da wannan aikin. Amma yanzu fa, to ya kamata mu shiga taitayin mu. To a nan tunda ibada ce, ashe malami mai karantar da Qur'ani in yayi don Allah ibada yake yi, mai karantar da hadisi in yayi don Allah ibada yake yi, yana da sakamako don Allah. Haka mai karantar da fiqihu, haka mai karantar da science da physics da chimie, don saboda mu samu ilimin kimiyya, mu wadatu daga waɗannan kafiran, kuma mu samu ƙarfin da za mu kare kanmu. Kai hatta da Faransai ka karanta, ka iya Faransanci, ka iya yi ma Turawa raddi, ko ka karanta wani sharri da suke yi ma musulmi ka gaya ma al'umman musulmi, in dai ka tsarkake niyyarka, wannan shi ne dalilin da yasa ka yi karatu, ka taimaka ma musulunci. Domin man ta'allama lughata qaumin amina makrahu, wanda ya koyi yaren waɗansu mutane ya ƙetare masharrinsu. Yanzu in baka jin yare, waɗanda za su kashe ka sai su zo kusa da kai, ce to ta ina za mu fara? Amma in kana jin yaren fa, da ka ji an ce to wannan fa ya kamata mu ƙare da shi, in kana jin yaren kana tsayawa. Ashe wanda ya karanta Faransai, ya karanta sharrin da suke shirya ma musulmi, ya hito ya faɗa wane ya shirya muna kaza a ƙasa kaza. Yanzu ne fa muka fara gane sharrin su da kyau. Da da ba mu jin yaren su, sai su zo su yi muna abin da suka ga dama. Yanzu 'ya'yanmu sun karanta Faransai, sun karanta physique, sun karanta chimie. Idan suka faɗi magana, sai a ji abin da suka faɗa, a fassara ma al'umma ta san abin da ake ciki. Kai kana nufin yanzu wannan aikin banza ne in an yi don Allah? To tun da ibada ce, karantarwa ibada ce, neman ilmi kuma ibada ne.